Allah ya ce ya alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Kafin mu zo washkuru lillah, to bari dai mu bar wancan sai na ƙarshe. Allah ya ce washkuru lillah, ku gode wa Allah. Duk abin da aka yin nan, ya ɗan uwana, ka gode wa Allah. Idan baka zama mai godiya ga Allah ba, wannan arzikin da ka neman ba zai karu ba. Allah ko ya ce la in shakartum la azidannakum. Dan abin da kake da shi ka riƙa gode wa Allah. Kar ka zama kana da haɗama, kai kullum gaba kake, baka godiya, to zai zama haka zaka yi ta karewa. Amma wallahi duk yanda Allah ya ajiye ka, ka rinka ji kana da izzar kanka cewa kai direct daga Ubangiji kake karɓa. Inna ilallahi ragibu, mu masu kwaɗayi ne amma a wurin Allah kaɗai. Kuma ba za mu je mu ce wa wani Allah ya hana ni kai ka bani ba. Waye yake da shi in ba Allah ba? Don haka in ma Allah ya hana ka, to la malja'a min Allahi illa ilaihi. In an gudu daga wurin Allah, wurin Allah ake komawa. Don haka ka ga ba sai ka sake komawa wurin Allah, sai ka binciki kanka, me yasa ne na nema ban samu ba, sai ka nema ka gyara tsakaninka da Allah. Wallahi Allah madaukakin sarki, wa in udtum udna, in ka dawo shi ma zai dawo. Duk abin da ka ga Allah maka mu'amala, to in kana so ka canza, ka gyara mu'amalar tsakanin kai da shi, shikenan abin sai ya gyaru. Saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Don haka mu zama masu godiya ga Allah. Ana godiya ga Allah ne ta fuskoki kamar haka. Na farko, ka gode wa Allah ta hanyar jin cewa ni'imar daga Allah take. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Al-i'tirafu bi annaha min Allah shine godiyan Allah na farko. Duk wanda wata ni'ima za ta same shi sai ce a inna ma utitu ala ilmin indi, ai wata fasaha ce na gano, ai wane ne, a kamar da ita zuwa ga Allah kawai. Shine godiyar Allah ta farko. Godiyar Allah ta biyu ita ce ka faɗa a bakinka, ka ce alhamdulillah. In ka ci ka ƙoshi ka ce ba an ce ka ci ba, an ce ka nema. To in ka ci, kana ci sai ka ce alhamdulillah, godiya ne ga Allah. In za ka fara ci ka ce bismillah, godiya ne ga Allah, ka yarda da cewa nasa ne abincin, shi ya baka. In ka zo neman arziki, ka ɗan nemi sana'a, duk ɗan abin da ka samu alhamdulillah. Na fata an gane. To duk abin da kake yi, in kana yawan godiya ga Allah, to Allah zai ƙara maka. Sannan godiya ga Allah ta uku ita ce gaya wa mutane cewa Allah ya maka ni'ima kaza, Allah ya maka, shine wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Allah baya so mutum ya rinka ɓoye ni'ima. Bahaushe yana cewa a ɓoye samu a bayyana rashi, ko ƙarya ne. Allah ya ce a bayyana samu saboda a nuna wa mutane cewa Allah yana karimci. Iqra wa rabbukal akram. Ya Allah ya baka ko ba za ka gaya wa mutane ba? Kar ka gaya wa mai hasada, kar ka gaya wa abokin gabanka an yadda, amma duk masoyinka in Allah ya baka ka gaya masa Allah ya bani. Haka annabawa suke yi. Ya ayyuhan nasu ullimna mantika tayr wa utina min kulli shay. Jama'a ku zo ku gani, Allah ya ba mu komi. Haka ake yi. In Allah ya baka ka faɗa, amma ba za ka faɗa ala wajhil mufakara ba. Ba kana neman ka yi takara da wani ba, ba kana neman ka nuna ka isa ba, ba kana neman ka nuna kai ne wani, a'a, ka faɗa saboda ka nuna ka gode wa Allah. Ina fata an fahimta. Sannan yana daga cikin godiya ga Allah shine al'amal. Wa i'malu ala Dawuda shukran, shine kai aiki mai kyau, yana nuna alamar ka gode wa Allah. Saboda duk abin da aka faɗa a cikin ita wannan ayar, a wancan ayar sai aka ce wa amalu saliha, nan sai ba a faɗa ba. Ai washkuru lillahi shine madadin wa amalu saliha. Shi yasa kuma Allah ya ce in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga bautar Allah da zaka yi ita za ta nuna alamar ka gode din da gaske. Haka jama'a mu zama masu godiyar Allah. Wallahi da yawa daga cikin ni'imomi mukan rasa a wurin Allah ne saboda mun masa butulci. Innal insana li rabbihi lakanud. Kar mu zama masu butulci wa Allah. Kamar yadda na sha faɗa ne, da yawa daga cikin mutane ba sa comparing yau da jiya, suna duba yau ne kawai sai su dubi gobe. Sannan da yawa daga cikin mutane ba sa duba matsayinsu da na ƙasa da su, sai su dubi na sama da su. Shi yasa zaka ji kuka yayi yawa. Amma wallahi ni har yau ina ji cewa kukan da muke yi ya fi ƙarfin wahalar da Allah yake bamu.
Amma godiyan Allah ne kawai yayi karanci. Yanzu ka dubi dukkan kunna anan da nake hango, daga masu shaddodi sai masu wacece, sai kowa yana cikin ni'ima an ka ganshi a ido. Don Allah, duk waɗanda suka kai shekaru irin nawa, shekaru 30 ko 20 da suka wuce, haka mutanen mu suke? Tsakani da Allah, duk waɗanda suke sa'o'ina sun sani cewa lokacin da muke tsakanin shekaru 15 zuwa 20, billahi la ilaha illa, muna sa aron rigunan 'yan uwanmu ne. Idan mutum ɗaya yana da riga, to ku uku ya ishe ku. In za a je biki sai ka ɗauka ka sa. Ni ɗin nan na sha gaya muku, ga Malam Rabiu can da hularsa na tafi musabaka Saudi Arabia. Gashi can Rabiu, tashi su ganka. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ka gani, sai gashi Allah ya sa abubuwa sun zo sun canza, ni ma sai in bashi hula yanzu. Rayuwa ke, alhamdulillah. To mu muna tuna irin wannan rayuwar ta da da ta yanzu, sai mu rinka gani wallahi daɗi ake ji. Amma ni na rasa, ku ba kwa gani ana jin daɗi? Ba kwa gani ko? Allahu Akbar. To amma da yake ku mutane da yawa, wallahi ni dai ina gani cewa godiyar mu ta yi karanci. Mutane da yawa da za su zo suna complain, yanzu wani zai zo ya same ka yana cewa ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa kaza. Yanzu yau ɗin nan, wannan tahaddusan bi ni'matillahi zai sa zan faɗa. Yau ɗin nan wani bawan Allah ya zo ya ce mun don Allah ana bin sa kaza in biya masa, ana bin sa kaza in biya. Da yake na kusa da ni ne, sai na ce masa ina rantse maka da girman Allah, yau na tashi bana da ko kwabo ɗaya nawa, la a cikin aljihuna wala a account ɗina. A account ɗina saura naira 14. Da yake na kusa da ni ne, yawancin mutum ba za ka gaya masa ba. Ni duk ka zo sai dai maka dariya in yi maka waye, kai baka sani ba, za ka ɗauka cewa in ka ga shadda a jikina akwai kuɗi a cikin aljihuna. Ba haka bane rayuwar take. Ni ba za ka taɓa gani wayan ɓata rai in yi wane ne ba, wallahi tallahi rayuwar ba haka take ba. Na gode wa Allah, yau in ban da shi, gobe ko jibi Allah zai kawo, kuma jiya na samu. Dabara ta ce. Kar ku rinka ɗaukawa, wallahi ba wai yawan nawa ka samu shi zai sa ka gode wa Allah ba fa. Nawa jiya ka ci shi zaka gode wa Allah, kuma yau kana nan. Wani yana da su da yawa jiya amma yau baya nan, na amfanin su? Ha, da Allah ya sa kana nan akwai hope ai gobe zaka samu. Jama'a, wallahi mu rinka gode wa Allah. Godiyar Allah ita za ta sa ka kowa yana ganin ka baya maka ganin damuwa. Amma wallahi wallahi kai ka sani, kai tsakaninka iyalanka su sun sani, amma kar ka nuna wa kowa baka da shi, saboda Allah kadai shine ka dogara da shi. Ina fata jama'a mu fahimta. Allah ce washkuru lillah, ku gode wa Allah.